Na ga kiraye-kirayen mutane da yanda wannan kes ɗin ya ɗau hankalin al'umma ƙwarai da gaske, suke kokawa da masu kuka da hawaye da na baki da na zuci, suna jiran ina Allah zai ba su wani iko su ba da gudunmawa su taimaki wannan uwan marayun. Kaga yanzu an zo gaɓar da yanzu ba magana gwamnati ba, kowa ma zai iya taimakawa. Na sani muna ji muna kallo, akan biya mawaƙa mota, akan biya 'yan mata gida, akan yi kaza. To na san wannan aikin ga aikin Allah ya zo. Wannan uwan marayun a yanzu a cikin masu kallon bidiyon nan, Allah ya sa a ci karo da wanda zai ce ta baro wannan gidan sarkin nata, sai mata gida ko ya yake, ta zo ta zauna da marayunta, ta baro wancan gidan sarkin nata. Muna roƙon Allah ya kai bidiyon nan zuwa ga 'yan uwa al'umman musulmi da ma wanda ba musulmi ba, duk wanda ya tausayin wannan matar, muna roƙon Allah ya tausaya mana, shi ma ya tausaya wa bayansa, mu taimake ta ta samu gida. A 'yan uwa, abin da yake tafi da ni wannan rediyo update ne, wato sabon labari, ci gaban da aka samu akan issue ɗin uwan marayun nan, wannan baiwa Allah da take tsare a gidan yari tsawon shekara 2 tana jiran shari'a da ita da 'ya'yanta biyu. To alhamdulillah an samu nasara ƙwarai da gaske, domin yanzu haka wannan matar ta fito amma a ƙarƙashin beli, ba wai an gama kes ɗin ba. Sannan ita kaɗai aka bayar beli banda 'ya'yanta guda biyu, amma wannan ma nasara ce. Kuma muna fatan idan an zo yin hukunci, Allah maɗaukakin sarki ya ƙarfafi wannan mai shari'a ta yi hukunci irin hukuncin da a lahira ma ba za a ƙara tashin zancen ba, wato na gaskiya. A wannan uwan marayun, in ba ku manta ba, 'ya'yanta sun zo rediyo sun faɗa, an yayata cewa a tsawon lokacin da aka ɗauka ana wannan shari'ar, saboda ɗawainiyar rayuwa da maraici da sauransu, sun rasa gidansu, sun sayar da gidansu duka ya tafi. To don haka yanzu wannan uwan marayun da ta fito a ƙarƙashin beli, sai 'yarta ta bi gidan miji, wato tana gidan 'yarta, gidan sirikinta, kamar a ce wato 'yarta da take aure, kaga in ba dole ba ai ba za ta tafi ta bi 'yarta gidan miji, subhanallah. To a taƙaice dai na faɗi wannan maganar ne saboda na ga kiraye-kirayen mutane da yanda wannan kes ɗin ya ɗau hankalin al'umma ƙwarai da gaske, suke kokawa da masu kuka da hawaye da na baki da na zuci, suna jiran ina Allah zai ba su wani iko su ba da gudunmawa su taimaki wannan uwan marayun. Kaga yanzu an zo gaɓar da yanzu ba magana gwamnati ba, kowa ma zai iya taimakawa. Na sani muna ji muna kallo, akan biya mawaƙa mota, akan biya 'yan mata gida, akan yi kaza. To na san wannan aikin ga aikin Allah ya zo. Wannan uwan marayun a yanzu a cikin masu kallon bidiyon nan, Allah ya sa a ci karo da wanda zai ce ta baro wannan gidan sarkin nata, sai mata gida ko ya yake, ta zo ta zauna da marayunta, ta baro wancan gidan sarkin nata. Muna roƙon Allah ya kai bidiyon nan zuwa ga 'yan uwa al'umman musulmi da ma wanda ba musulmi ba, duk wanda ya tausayin wannan matar, muna roƙon Allah ya tausaya mana, shi ma ya tausaya wa bayansa, mu taimake ta ta samu gida. Dan na yi bidiyo a feji na, na sanar saboda mutum 100,000 sun kalla, amma dan abin da aka haɗa bai ma kai a kama mata haya ba. Kaga abin mamaki, in na yi bidiyo akan kes ɗin matan nan, wata ran har kashe wayata nake saboda kira. Amma yanzu da aka zo kan a taimaka mata ta dan samu ta sai gida, wallahi kaga akan kes ɗin matan na nemi kowa na rasa. To amma dai wannan alhamdulillah, duk wanda suka ga wannan bayanin a yanzu, muna roƙon da gwamnati da 'yan siyasan mu ko gwamna, wannan uwan marayun da ita da 'ya'yanta yanzu ta samu kanta a beli, ita da marayunta da suke waje da wanda ma muke fatan su ma za su fito yauran, a yanzu ba ta da inda za ta zauna. Ko 'yan kasuwanmu ko 'yan siyasanmu ko ku da kuke cewa kuna jin tausayinta, kakka je kai comment ka ce ai masu kuɗin mu ba su da mutunci, ba za taimako. Kai ma kana da abin da zaka iya ko ba yawa. Dan haka za ku iya tuntuɓa ko Freedom Radio din ko duk inda za ku tuntuɓa ku neme mu, ko Freedom kuka tuntuɓa za su iya haɗa ku, duk dai inda za ku iya yi a taimaka wannan matar, ko mu kai ku gurin su ku taimake su. Muna roƙon 'yan uwa a taimaki wannan baiwa Allah. Muna kuma godewa Allah, muna kuma godewa gwamnati da cewa muna roƙonta ta janye wannan kes ɗin ma, a kashe kes ɗin, domin mai kes ɗin wanda baban yaron ya zo rediyo ya ce ya yafe, ya janye ƙara. Yanzu gwamnati take riƙe da matan nan. Mahaifin yaron ya ce ya haƙura ya yafe. Kaga yanzu ba ma maganar beli ya kamata a yi ba, kamata ya ma a ce gwamnati yanzu kwaminan shari'a ne kawai zai rubuta takarda a janye kes ɗin nan, tunda kotu ba ta sake su ba, duk da baban yaro ya janye, sai gwamnati ta janye. Dan haka yanzu wanda yake tsare da yaran nan gwamnatin Kano ce. Dan haka muna roƙonta, ba mita muke mata ba, muna roƙonta dan Allah ɗaurin nan na shekara 2 su ƙyale mutanen nan haka, su sake su, tunda mahaifin yaron nan ya yafe, ya riga ya faɗa a rediyo, balle ku ƙaryata. Yanzu gwamnati take tsare da mutanen nan, dan Allah ku saki matan nan gwamnati.
To amma Abu Salma, tunda ita gwamnati ta kowa ce kuma tana da haƙƙi musamman a irin wannan abu na haƙƙi, baka ganin watakila akwai abu da ake yi a ƙasa domin ganin cewar Kowanne ba a zalunce sa ba a yanzu.
To ai wanda aka zalunta din sai ya ce ya yafe. To kaga in dai ba fihi gwamnatin za ta da fihin wani ba, to hi mai fihin ya haƙura. A je ma an zalunce ka ba ka manta shari'a ake yi yanzu, ba a same su da laifin ba. To in ma da ƙarshe su za a samu, baban yaron ya yafe. Inda nake godewa Allah, rediyo ya zo ce ya yafe. Don haka kuma ka fahimta, wataƙila yanzu kwaminan shari'a ne zai sa hannu akan wata takardar, amma sai a wata 3 bai samu lokaci ba. Ka san wannan manyan, in dai ka yi jami'a ka sani, sai ka fita daga makaranta kana jiran sakamako. Har a sakandare wani lecturer ne zai samu hannu akan wata takarda, kawai ka tafi, ba za ka ƙada wa makarantar ba. Takardar tana gaban motarsa, wallahi sai sati 3 bai samu lokaci ya duba ta ya sa hannu ba. In ba wani interest ba abin da za a samu. Yanzu kwamitin shari'a ma wataƙila in bai ga irin wannan bidiyon ba, ya ma manta da tana daure shi na ruwansa.
Maganar taimako da kai, da yawa wasu sukan so su taimaka a irin wannan hali, amma yanayin taimakawan ko kuma yanayin yanda abin da za su taimaka din ya zo kai tsaye ga shine suke shakku.
wanda aka bi
Wani tsari ku kuka yi don ganin cewar dan za a taimaka mata din, abin da ake taimaka din ya zo gare ta?
To gaskiya wannan tambayar tana da kyau. Na farko akwai account da aka tanada wanda kawai iya abin da zai shiga ciki iya da alaka da wannan taimakon ne. Sannan na biyu, na fi son in an samu wanda ya sayo matan nan gida, kan ma ya turan kuɗin ya zo in kai shi gabansa taimako godiya, malayin su yi mara addu'a, ya bata shi da shi. In kuma ya aminta da ni, to ya san wani abu guda ɗaya: in ya turo miliyan 100 kuma dan Allah ya, idan Allah ya sa mala'iku suka rubuta man ladan, idan Abu Salma ya kashe kuɗin, ba zai Allah ba zai ce da mala'iku su goge ladan ba. Wannan ni zan cutu, kai ba za ka cutu da komai ba. Matsalar kawai ya zama ba dan Allah kai ba, ka bayar dan Allah, ya sa mala'iku sun rubuta, wanda ka bai kai ba, sai Allah ya ce mala'ikun su goge ladan ka. Wannan ita ce kawai amsar.
A ƙarshe, wani sako kake da
To a ƙarshe saƙon da zan yi shine, da farko gwamnati muna roƙonta, muna ƙara roƙonta, ba ƙorafi ba, ta taimaka ta yafewa mutanen, tunda mahaifin yaron ya yafe a kai kes nan dan Allah. Kan mu ƙara kuma zuwa rediyo neman taimako dan Allah. Dan gwamnatin ta ce taimakon mutane take yi, tausayin mutane take yi, an kai yara makaranta, za a yi kaza. Yanzu marayu ƴaƴanta da take ɗaure shekara 2 tun kan wannan gwamnatin ta zo suke a ɗaure, mai kes ya yafe, yanzu gwamnatin Kano ce kawai take riƙe da yaran nan. Na biyu, uwan marayun nan yanzu haka tana ƙarƙashin beli, tana gidan surukinta. Dan girman Allah kuma masu kwamen, inda gaske kuma tausayawa, kowa iya da abin da zai iya, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe dan Allah mu taimaka matan ta samu gida. Matsalar ba zan ce a kama mata haya, ni ma zan iya kama mata haya. Dan in ya gagara ba ku taimaka ba, wallahi zan kama mata haya, na yi alƙawari, ina da hali. Amma haya kaman juma'a ce, mai maituwa take yi. In na kama mata haya na yi ga sabgogi na, wata shekara ba zai biya mata. Amma gidan koya yake, ko bata ƙara ganin mu ba, shikenan. Wannan shine hikimar.